Burkina, Mali sun hana kansu, sun riƙe arzikinsu. Sun ce duk abin da an ka saida dangin dukiyarsu bai koma shigowa batalamin aljihun Horanshi. Shekaran jiya, na ce shekaran jiya, yau da ba da ba, mai girma shugaba Lamine Zeine, wasu kuɗi da Nijar ta samu ta shinna sun ce su biyo ta Maroc. Ko?
Faranshi ko da ta waiwayo kuɗi sun wuce.
Har sun zo Maroc.
Na'am.
To yanzu ƙasashen ga uku, Nijar, Burkina, Mali, sun ɗauki 'yancinsu. In an sai da zinariya ta Mali, ba dole na ba sai sun biyo kuɗin hannun Horanshi. In an sai da zinariya ta Burkina ko kwaɗata ko wani abu, ba dole ba ne. In an sai da uranium ko wani abu na Nijar, ba dole sai sun biyo can ba. Shi ya ka talauci cikin Horanshi.
Na'am.
Shi yasa yanzu a tele kana ganin a can Horanshi duk retraité wanda sun ka ƙara aiki, har swatan mangoro suka yi sun tafi kasuwa. Babu kuɗin. Talauci ya kama. To, da Senegal kin da Cote d'Ivoire kin, da a ce tana cin unhwanin su, ta shiga talaucin? Ƙasa uku suka kubce mata ta shiga talauci. Shine Burkina, Mali, Niger. Da mun ka kubce mata, mun ka hana duk wata dukiyarmu da an ka saida ya shigo bataminin abu na trésor français. Kuma na biyu, mun ka hana duk abin da ni mun kai niyyar saye, a ce in dai Faranshi na da shi, ba mu iya wani wuri mu saye sai wajenta. Mun ka kiya. Bon, bindigogi nawa muka sayi Turki? Faranshi ba ta da labari. Muna aiki da Putin, abin da muka tashi saye dangin bindigogi, ga Putin, ga Turki. Kaga kenan wani hujja ce ta sojan sun ɗauki mazakuta sun hana kansu. A da bai yiwuwa ne.
Kwarai.
Dole in Faranshi na da bindigan nan, ita za ta saida maka.
Ko da ba ta yi.
Ko ba ta yi. Yanzu kaga wannan 'yancin da sojan suka ɗauka.
Ai, wani lokaci da suka sai da bindigogin da ba su yi.
To.
Aka samu matsala.
Aka samu matsala. Ai kana ganin kawo wannan a ce zamanin su Cani ne, kai ana taya a ɗauko mana wanga Bolloré kin, jirgin ƙasar na banza da shi, na wata ƙasa an ƙare da shi.
Karahun suna nan.
Karahun suna nan. Asarar banza malam.
Haka.
To.
To yanzu idan aka yi tattaro dukkanin waɗannan matsaloli, yau kai a ganinka ƙasashen ga namu guda uku suna iya bugo kuɗi nasu na kansu a fara aiki da su a yanzu cikin halin da ake?
To, suna iya bugowa sosai ma, amma ka bani in baka ɗan kwatamcin wani abu kakin in zo nan.
Na'am.
Yawwa. Yau in muka koma baya a 1960, 1960, da kwai ƙasashe na wancan ɓangare na wajen Arabie Saoudite, can wancan ɓangare na Asiya. Ka gane? Su Bangladesh ne, su Indonesia ne, su Inde ne, su Vietnam, su wane ne?
Su Iran, su waye?
Duk dai da mu da su, talaucin mu ɗaya ne. Talaucin mu ɗaya ne. Su ma talaka ne kawai mu. Ina maka zancen 1960.
Shekara 1960.
Amma daga tsakanin 1960 zuwa 70, ƙasashen na Asie suka ƙwace ke kansu Daga mulkin mallaka na ƙarshe, kuma sun kai kuɗinsu.
daga mulkin mallaka.
Sai arzikinsu ya tashi.
Na'am.
Saboda sun yi kuɗinsu.
Na'am.
Ka gane?
Tattalin arziki yana ƙarƙashin mallakar dala taka ta.
In kai ka tahiya da kuɗinka, ba wani ka riƙe ba sai ka roƙa. Kuma kuɗin kai naka ne ka ƙirƙira su, ba sai wani ya tayayo maka su ba. Kana da fasaha ka yi tahiyar abubuwan ka na
Ka san yadda ya kamata dai ka ja daidai ruwa daidai tsaki.
To shi na baka wanga example. Su namu ƙasashe, su Niger, su Benin, su Burkina, su Mali, su ba su yi bayan wancan sun kai. Ka gane? Su ba su yi kuɗin su ba. Waɗanda sun kai yunƙurin su yi kuɗin su, Faransa sai ta kashe su. Misali, kaga Gilchrist Olympio, shi a 1963 ce kai shi zai yi kuɗin shi na Togo. Faransa ta sa Eyadéma ya kashe shi.
Aka kashe shi.
Eyadéma sai da ya shekara 37 iko saboda yaron horon shi ne. Ka gane ko? N'Gourta Tombalbaye na Chad, shi ma ce kuɗin shi zai yi na Chad a 1975, 1975 ko? Shi ma Faransa ta kashe shi.
Na'am.
Saboda ya ce zai yi kuɗin Chad. Modibo Keita a 1962.
A Mali.
A Mali. Ya ce zai yi kuɗin shi.
Shi ma aka gama da shi.
Aka sa Moussa Traoré, le général Moussa Traoré ya mai coup d'État, ya sa shi kaso, can zuwa gaba ya ba shi magani ya ce mutu, an ka dai kashe shi. Ka gane ko? Sankara da ya ce yar bai yarda da horon shi ba, ya an kai ai ba a daɗe ba kashe shi.
Kwarai.
Ka gane ko?
Haka.
Na yi maka zancen Gilchrist Olympio na Togo. Na yi maka zancen N'Gourta Tombalbaye na Chad. Na yi maka zancen, mi sunan shi, wanga na Mali.
Modibo.
Modibo Keita. Mutum guda ɗaya ɗan kubce a 1960 shine Sékou Touré.
Touré.
Ya ce shi zai yin kuɗin shi.
Shi har ya bugo an fara aiki ma.
An ya bugo an fara. Horon shi ta yi neman ta kashe shi, Allah da ya bar rayuwar shi.
Amma wani keta ta yi? Wai sai ta tai kuɗin na Gine, sai ta ƙirƙiro su.
Irinsu.
Irinsu, ta ciko jiragen Na jabu.
na jabu.
Ta zaka sama ga Conakry, ta yi ta zubo kuɗin dan keta.
Aka ta musu ruwan kuɗi da Na'am.
Aka ta musu ruwan kuɗi. Da a ɓata, a gurɓata kuɗin da na keta. Ka ji abin da Faransa ta yi ma Gine Conakry saboda
Mutane suka kwasa kuma suka sa su kasuwa.
Eh, so kwasa, kaga da su kuɗin suka yawa, abin dala 100 sai ya koma jika 2, daraja ta faɗi.
Ta faɗi.
Dan ka ji mai na kisa horon shi, ka dan ka ce za ka canza kuɗin, za ka yi hita ka yi naka kuɗi. Ta kowane hali, ko ta kashe ka a yi maka kudeta, ko san ma a yi maka irin ga ƙetar.
Na'am.
Ka gane? To yanzu waɗanga mutanen namu uku, Niger, Burkina, Mali, AES, sun ce za su kuɗinsu.
AES. Na'am.
Kuma kuɗi darajar su arzikinka. Arziki shi ka ƙarfafa kuɗi cikin duniya. Ƙasashen ga uku suna da arzikin da zai sa kuɗin da sun hito Su yi daraja.
su yi daraja. Na'am.
Suna da zinariya, suna da uranium, suna da petrol, suna da cuivre, suna da zinc, suna da abubuwa iri-iri.
Wannan na zamani,
na zamani, wanda lithium. Har da ma wasu minerai can na banza, wanda ba na banza, wanda ba a samu su duniya, scandium da lantanium, da wuya ka same su cikin duniya in ba na cikin Sahara ba.
Ƙwarai.
Ka gane? Waɗanga ƙasan uku, ga dan sun yi kuɗinsu, ni gaya maka, sefan da ka yawo Benin ko Togo bai samun daraja. Amma zan baka misali guda. A ce mun yi kuɗinmu na sefa, Na AES.
na AES.
A ce mu tamma guda ta AES a kan dala 100 take ta tsohon kuɗi.
Sefa.
Sefa. Kai kana ganin Beninois da Malanville
duk nan ya suka shigo gaya? Su zo su yi miɗa kuɗi su canza su koma can.
Ya zo, a'a, kai Beninois kin da Malanville, an ce mishi kuɗi tamma guda na AES a kan dala 100 take. Misali na wai. Ai bai iya tunda tamman nan da ita za ka san fiya wata a Gaya. Ko shi kana ganin mai kashe dala 100 da ya sha fiya wata?
Bai iya shan fiya wata.
Bai iya sha.
Ƙwarai.
Kenan ƙarhin kuɗin mu zai ragaitar da waɗancan kuɗin, tsohon kuɗi na sefa da ka yawo Benin, da ka yawo Togo, da ka yawo Abuja, saboda sun ƙi biyo mu. Da kwai irin wannan.
Na'am.
Na biyu, ita kanta Horanshi ba za ta sake sa kuɗinta wajen zargani sai da kayan mu. Tunda sefa babu shi cikin, ba a yi shi hida shi cikin duniya.
Su ko waɗanga kuɗi kai tsaye za su yi alaƙa da
alaƙa, saboda mi? Saboda Banque Centrale kinmu da an yi ta, abin da Horanshi ta hana mu waccan Banque Centrale ta Dakar, mu ta mu yi za ta yi. Tunda Banque Centrale ta Dakar, Horanshi ta hana ta girku cikin duniya.
Ta yi alaƙa da ƙasashe, da bankunan duniya, sai dai da ita.
ta yi alaƙa Da ita. Kenan in mun kai kuɗin mu AES, tashin fari mu yi Banque Centrale ta AES. Banque Centrale kin ta AES za ta samun karɓuwa a Banque Centrale na duniya. Kaga za ta samun karɓuwa daga Banque Centrale Fed ta Amurka. Tunda kaga dolar kan Amurka ba wani Trump ba ne ko na gwamnatin Amurka. Dolar na masu arziki na, to kaga kuɗi ba na gwamnati ba ne, wani bi na 'yan ƙasa na wata ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ka gane? Kenan har kasuwa ce, in ci riba ka ci riba.
Kawai.
Su ba ruwansu da siyasa. Siyasa ba ta hana ta Eh, su suna nan.
Duk gwamnatin da ya zo dai su suna nan.
Kenan ba mamaki Banque Centrale wagga ta samu karɓuwa da Banque Centrale ta Amurka.
Na'am, ɗake.
Tunda ana son dolar ya shigo fagen mu na AES, a zanki aiki da shi.
Haka.
Wannan bai yiwa sai inda akwai zarganet. Kuma Amurka ba ruwansu da wani horon shi na keta ko a'a, su dolar kin su ta yake suke su.
Na'am.
Ga a ci kasuwar duniya ba da shi ba.
Ƙwarai.
Ka gane? Na biyu, hatta da euro kin, Banque Centrale ta Francfort mai jeren euro. Ita ma ba ruwanta da gwamnatin wani horon shi ce gakki ko a'a.
Ita ma zuwa za ta yi ta ce ta kulla alaƙa da
Ta kulla alaƙa. Saboda mi? Saboda kadan ba su yi haka ba, mu alhamdulillah mun kai Eh, mun kai girman da muna da maye-mayen ƙasa na duniya, su Shin, Su Rasha.
Kasuwancin ba zai yi ba da su. su Rasha.
Kenan za su ganin da su da ba su ba, kadan su Rasha sun yi kuɗin wannan da aka ce na BRICS. Da su da ba su ba, tahiya za a yi, kuma waɗannan ƙasan suna bayan su Rasha.
tahiya za ta Ƙwarai.
Kenan rugowa za su yi.
Su ma su zo.
Su zo.
A dama da su.
Eh, a dama da su. Saboda su cika, tunda mu adda arzikin da aka so duniya.
Ƙwarai.
Wannan kasuwar ta arzikin suna son kuɗin su, su ma a yi unhwan da su. Kadan Banque Centrale kinmu ta AES tana da yarjejeniya da Banque Centrale ta Europe mai yin euro. Ka gane ko? Sai ta ce ku biya ni da kuɗin euro. Ba matsala, mun dai san parité mu. Ko ku biya ni da kuɗin dollar. Duk kasuwar da an kai da ƙasashen ga tana iya karɓo su. A karɓo dollar, Banque Centrale ta Amurka ta amince da namu kuɗi, mu ma mu amince da nata.
Yanzu kenan, nan wurin, idan na lura, kamar yanzu ga halin da muke ciki, Mu yanzu in mun kai kasuwanci, ba mu da izinin da za a biya mu da dolar ko da yen na shan ko
Ga yanzu halin da ake yanzu, yanzu in mun kai kasuwanci, har yanzu muna cikin matsala, tunda kuɗin muna ga Trésor français ka aiki da shi. In nace maka ba wai mu ƙasashen mu uku ba, waɗanga UEMOA ke.
Kaf.
Eh, tunda sai da yawo ce muka yi ta, ai muna har yanzu dai muna na haka da UEMOA. Ka gane ko? Kenan har yanzu duk da mun ƙi sefa, ba mu yi namu ba takwan da sefa muka aiki, amma an san hankalinmu ya tafi wajen zamanin kuɗin mu. Kenan wajibi ne mu yi tahiya irin ta tsohuwar tahiyar da aka yi, amma mu hana kanmu da kuɗin mu su shigo horon shi na ɗaya. Wannan mun riga mun hana kanmu. Ka gane ko? Amma har yanzu ba mu hana a yi ciniki a ba mu ba fuskar sefa ko wani abu, wannan ba mu hana shi ba, tunda har yanzu muna cikin UEMOA.
Haka ne.
Ka gane, duk da ba ta gyara mu.
Ba ta gyara mu.
Ba ta gyara mu.
Amma an yi waɗanga sabon kuɗin.
Amma radda muka kai sabon kuɗin, Radda muka kai wannan sabon kuɗin, ni ga maka, ran nan da sun fara aiki, Faransa za ta ƙara talauciya, Abuja za ta talauciya, Senegal ma da kake gani wani Banque Centrale ta ciya ta Banque Centrale de Dakar, wadda da ita aka game kai da Trésor français ana cuto waɗanga Banque Centrale, ita ma za ta Za ta durƙushewa.
za a samu wannan hanyar. durƙushe.
Sun san da haka. Duk ga koko da suka yi ta ga waɗanga ƙasashen uku su nasu AES, kuma ta haya ta nuna sai mun yi ta.
Na'am. To yanzu tunda sai mun yi kuɗin, ɗazu ka ba da labarin cewa shi Sékou Touré da nashi kuɗi, sai horon shi ta ciko jirage ta zo ta yi ruwan kuɗi cikin ƙasar, aka karya darajar wancan. To nan ba mu iya fuskantar irin wannan barazanar, tana iya ta sace kuɗin ta yi irin su na jabu ta zo ta zuba ya wani mataki ya kamata?
Ai madalla, ai dan haka nan 'yan ƙasa su gane muna da minakisai. Ba mu son mu ce akai gobe za mu hiddo kuɗin AES ko saboda saboda minahikan da adda kwai.
saboda minahikan da
Mu je a hankali.
Hankali, na'am.
Waɗannan ƙasashen uku, shugaban ƙasa ga uku, Tchiani da waɗancan, da ilimi suke taya, kuma suna da 'yan rahoto. Haka na iya faruwa, ba dai Faransa ta nuna ba ta son mu hita ba, duk wani makirci tana iya yin shi. To mutane su bar kawo fifita gaugawa a yo maza a yo su, don saboda da kwai minakisai na ciki da na waje. Na ciki, in wani ya san kalar kuɗin a rada sai shi ruga Najeriya ya bugo su ya aje.
Ƙwarai. Ko ya tai Cote d'Ivoire.
Ko ya tai Cote d'Ivoire.
Ko Senegal, su da manyan.
To kenan ba abu ne wanda za a hidda sirin shi tun yanzu. A bar dai Banque Centrale ta sabka takwan.
To akwai waɗansu kana gani bisa yanar gizo ma wai har suna ta bugo samfarin kuɗi ga suna a taɓa AES, a sa kaza, a sa kaza. Wannan duka ai yana iya kawo cikas.
Eh, wannan 'yan murna ne mai, amma su bar fifita abin, su bar masu ilimin yin abun su yi. Tanki ba Banque Centrale an kai ba, ita ma an ka yi ta, ta san da za ta yi lamarin abun. In muka ce mu ka gauga, minaƙisa horon shi tana iya ta yi. Ka gane? Tana iya ita horon shi ta gano kala kuɗin yadda ta yi magine, ta bugo su ta aje. Ka gane?
Ana kaddamar da su kawai sai ta Sai ta bucce.
Ta zubo. Ta bucce.
Buhunta ita ma.
Ai kana ganin minaƙisa da ta kai mana a yanzu haka ma yankin Tilaberi ko? Ita ka bugo kuɗin ga da muka kashi sai fa tana ba wasu 'Yan ta'adda.
'yan ta'adda. Ana kashe mutane.
Malam Bizo, in ba da jahilci ya ko da jahilci ba, ni baƙa hwata in amshi kuɗin banza dan in kashi baƙa hwata. Aikin da ake wa. Abin da kwai ban takaici. Baƙa hwata a bata sefa.
Bari ma zancen baka fata, za a zo a baku kuɗi a ce ku tai ku kashe 'yan gidanku.
Ku kashe 'yan gidanku, kuma kuɗin ga na banza.
'Yan gari guda, ka san shi, ka san uwar shi, ka san uban shi, ka san kaza.
Kuma kuɗin ga na banza. Shine ake yankin terrorism kinnan. Yanzu su wannan kuɗin da en français sai mu ce sun zo une arme de destruction. Ana amfani da sefa ana Eh, tunda kaga dai Turawan nan ba kamnar mu su kai ba.
Kawai makami ne na yaƙi.
Tarihi ya nuna cewa a wani can cikin sun kwashi baka fata sun sai da Amurka. Wajen 12 millions 700 et quelques noirs an ka saida. Cikin 12 millions ke 9 millions cikin Amurka an ka saida su. Lokacin da an kai traite négrière kin da ake
Sadda sun kai fataucin bayi.
Fataucin bayu. 12 millions 700 et quelques aka saida. 2596 à 1826 haka aka saida su. Kuma cikin waɗannan 12 millions kin, 9 millions Amurka an saida su baka fata.
Wannan duka tarihi an karantar.
su wannan su Tarihi ne, su horon shi na ciki.
To yanzu idan muka dawo yanzu bisa zancen ta'addancin nan da ka taɓo yanzu, shi buga wannan kuɗi sabo na AES, a gani na shina iya zama wani babban burki ga hanyar samo kuɗi na ta'addanci ga 'yan ta'adda, tunda in ba horon shi ke buga kuɗin ba yanzu kenan sifar da an ka ba su ta zan banza ko?
To wannan Eh, to yanzu ya ka bugo wannan sabon kuɗin, kaɗan ba ɗauki matakin da ya kasance ba, har France ta gano sirin Kai, ba ma horon shi ko Abuja ta ga sirin, Suna iya su yi abin da Faranshi ta ce musu ku yi.
samfarin kuɗin wani. Su bugo shi. Sai su ba Su ba 'yan ta'adda.
Tunda karnan farauta ne. Su ba 'yan ta'adda.
Kuma.
Eh, don haka mu je a hankali. Ni gano cinkan da ni, tunda Allah ya sa muna da tare da muna alaka da ƙasashe masu girma, masu haɗi a cikin duniya, su Shin, su Rasha, ka gane, su Iran da ta gwado kanta yanzu, kuma suna da niyyar su kirkiro kuɗin da zai taushe dolar. To ni a nau hankali, a lokacin da wannan kuɗin zai hitowa, sai mu bi inuwa wannan mu ma hiddo namu. Na ɗai. Na biyu, ya kasance za a ɗauka mataki na rahoto wanda za a gayyata 'yan ƙasa. Kuɗin ga dai naku ne 'yan ƙasa, ku za ku Unhwani da su.
unhwani da su.
Kuma za mu yin su bisa kan ba mu shiri da horon shi, kuma mun san halinta. Kenan dan Allah dan Annabi, gal a yi unhwani da ku bisa kan ayo miyagun kuɗi masu kala irin namu. Wannan sai an sai an wayar da kan mutane.
Sai an wayar da kan In ba haka nan ba, za su iya karya darajar kuɗin ta hannu.
Kuma a shaida ma jama'a, wallahi waɗan kuɗi kadan sun girku, ku tabbatar da talauci mun hita talauci.
Har abada.
Amma in kun ka gurɓata yansu, kun amince mu yi zama cikin talaucin ku 'yan ƙasa. Ku gano da wannan.
Wani aiki na waye kai yana nan kenan.
Da kwai aiki na waye kai. Ka gane? Da kwai aiki kuma waɗanda za a société waɗanda ka unhwani da kuɗin suna biyan ma'aikata.
Musamman waɗanda ke aika kuɗi, saƙon kuɗi, saboda kuɗi, kar su yarda a riƙa shigo musu da jabu.
Da jabu. Ana iya bin ta wata société a zuba kuɗin da ba shi ba. Ka gane ko? Na huɗu, ana iya aiki da ƙasashe na kusa gare mu.
Makwabta.
Makwabta. A shigo ta fannin su a soko waɗannan kuɗin. Ko da yake kadan Banque Centrale ta zamna, ta san lambobin da za ta ba su.
Za ta iya taciya.
Za ta iya taciya.
Yo, amma matsala a can bisa kasuwa a ƙauye, kai ka zo sayan saniya, kuɗin da an ka baka jabu ne.
To.
Yo, ni mai saniya ni ban san jabu ba.
Ban san jabu ba.
Kai ma da ka amso su da can, in an ta'adda ne kai, kai ma baka san jabu na ba.
Baka san jabu na ba.
Sai su yi ta yawo a kasuwannin ƙauye.
Sai su yi ta yawo. To shine sai an yi hattara.
Yaushe sun ka zo banki hatta tace su can ƙauye ana ci ana ta
Hatta tace su. Voilà. Yanda dai ka.